Har a cikin wasu, a cikin abu mara kyau ma, za ka ga suna infaki da saha. In an ce za a yi biki, za a kashe kuɗi ko a biki, wanda yake wannan kuɗin inda za a ce to ku zo don Allah, muna ta surutun cewan Arewa tana cikin, tana koma baya, babu ilimi, yaranmu ba karatu, babu nutrition, babu kaza, to mu zo da Allah mu taimaki mabukatanmu, mabukatanmu. Watan gaskiyar magana fa, wallahi wallahi, abin da ake kashewa a bukukuwa, a bukukuwa na masu hannu da shuni na wata ɗaya, na wata ɗaya, wallahi ba nazariya nake yi ba, hakika nake faɗi, ya isa a ɗauki nauyin dukkan marayun da ke arewacin Najeriya su yi karatu duka. Wallahi ya isa. Wace irin al'umma ce mushin?
Jama'a musulmi, wato nasiha ce wanda ta kama mata da maza da iyayen mata da iyayen maza. Halin da ake ciki yanzu, 'yan ta'adda sun kashe mana mazaje da yawa, 'yan Boko Haram sun kashe mana mazaje da yawa, ga mata sun yi yawa ba mai aure. Abin da ya sa haka kuwa, an sa karece-karece, wai sai ka yi akwati mai tayoyi, wannan kuma sai kun sayi gado da kujeru da TV da menene da menene, duk wannan a bar su. Shi miji ya nemi sadaki wanda ba zai ba ko 40,000, amma kar ya wuce, in ya wuce ka yayi yawa. Zannuwa ko ya guda huɗu, da gele guda biyu, da abun ɗaura kai guda biyu, da ɗan takalma guda biyu, kowanne guda biyu, wato da kowanne ya zama yana da, in za a yi wanke waɗannan zannuwa, akwai waɗansu zannuwa wanda suke ɓoye, shi yasa za a sa guda huɗu. In an yi haka, duk tarkacen da aka ɗora wa iyayen yarinya su yi, su bari su abin da Allah ya ba su yarinya ga ta ko ana so. To tun da ana so, a kawo sadaki a ɗaura aure. Miji in yana son wani kaya, to ya je kasuwa ya saya. Ga dai budurwa an bashi, ko ga bazawara an bashi. A daina wannan karece-karecen da za su kawo. Gashi yanzu mata sun yawa, ma'aura babu. Ga samari kuma waɗansu ba auren saboda ba aiki, ba kuɗi a hannunsu. In an so ma sai ya buɗe.